Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Umar Maitama Yusuf, wakilin dagacin Kanwa, sarkin Fulanin Kanwa a ƙaramar hukumar Minjibir na jihar Kano. Aƙalla zan yi shekara 50 yanzu, kuma na yi karatu na firamare da na sakandare haka har zuwa jami'a, har gaba da jami'a ma yanzu. Kuma ina aiki da ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano. Ina da mata da 'ya'ya da kuma sauran jama'a daga ƙarƙashina.
Na'am, to ranka ya daɗe, ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan harka ta sarauta? Shin gada aka yi ko kuma cancanta ce ta sa aka jawo ka jiki aka baka wannan wakilci na sarkin Fulanin Kanwa?
To kuma yadda na faɗa maka cewar shi sarkin Fulani sakamakon baya nan wani uzuri ya tafi da shi. Ni nake wakilcinsa. Kuma ina wannan harkar wakilcin wajen shekara 27. Na yi na mahaifina, na yi na babban yayanmu, haka yanzu kuma shi ma wannan ɗan uwana wanda shi Allah ya ba Alhaji Isiyaku Maitama Yusuf, shi nake yi. Dukkaninmu daga shi Alhaji Isiyaku Yusuf Maitama da duk waɗanda suke wannan zuri'a gidan, wannan sarauta gadarta muka yi tun kakannin kakanni. Asalin sarautar Kanwa ba za ka iya raba ta da asalin sarautar Kano ba. Wanda ya fara gina, kafa gidan Sullubawa, Malam Ibrahim Dabo, nan ne gidansa. Wannan gurin da kake gani nan ne gidan da ya fara zama sanda suka taho daga Sokoto da su da 'yan uwansu da danginsu. To akwai baffansa sarkin Fulani Abubakar, wanda shi ɗan uwan Abdulsalami ne, kuma kamar baffa ne a gurin shi Mamudu mahaifin su sarkin Kano Ibrahim Dabo. A ƙaunin farko wasu kuma suna cewa wa ne a gunsa, suna 'yan mazazar da sarkin Fulani Abubakar da shi Malam Mamudu iyayensu ɗaya. Tare da shi kamar ɗan uwan Abdulsalami ne. Ana yi masa laƙabi, wasu suna cewa sunansa Yusufa, wasu kuma suna cewa sunansa Abdullahi. To dai nasaba ta fara haɗuwa ne haka. Saboda haka tun daga kan Malam Ibrahim Dabo da suka zauna nan da babbansa da komai a Kanwa, ya tafi ya bar Kanwa ya shiga cikin birnin Kano ya zauna a Salanta, sannan ya zama limamin Kano daga nan baya kuma Allah ya masa sarautar Kano. Duk wanda ka gani a nan gidan gadar sarautar nan yayi sama da shekara 200 da ta wuce. Yawan shekarun jihadi, yawan ƙarin shekara 18 a bayanta zuwa yanzu. Yanzu muna shekara 221 da jihadi. Yanzu kana gidan sarautar nan shekararsa 219 kenan da fara zama mutane su zauna a cikinsa. Saboda haka wannan sarauta tamu shi sarkin Fulani gadarta yayi a gurin mahaifinmu bayan rasuwar ɗan uwanmu sarkin Fulanin Kano Adamu, to kuma Allah ya ƙaddara masa. Shi ni ne nake musu wakilci har kusan shekara 27 kamar yadda na faɗa maka. Tun shekarun ba su da yawa har yanzu ga su sun kai.
Na'am. To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan kwatanta tasirin ita kanta sarautar gargajiya da zuwa yanzu.
To, ka san zamani, kusan abin da Allah yake faɗa cewa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ranakun duniya juya su ake. Da sarakuna ne suke yi, ba sa neman shawarar kowa. Suka zo suna yi su je su gaya wasu, har suka zo kuma ana cewa in sun yi su je su faɗa. Yanzu kuma har ya zamanto sai dai in an yi a gaya musu. To tasirin sarauta har yanzu bai rabu da mutane ba. Al'umma matuƙar kana tare da su, kana cikin zama tare da su da adalci, kana shiga cikin al'amuransu, kana jibintar damuwarsu, kana taya su a farin ciki, kana taya su damuwa a cikin damuwarsu, za ka ga cewa kana tasiri da su. Amma har yanzu akwai abubuwa guda uku waɗanda sarakuna masu riƙe da sarautun gargajiya ke morawa al'umma, kuma ita kanta gwamnati ta soja ko ta siyasa ko wace irin gwamnati ce ba ta isar da irin wannan saƙonnin sai ta hannun sarakuna. Na ɗaya, harkar ɗaukar ɗalibai yara wajen yadda za a wayar da kan al'umma, tunda har yanzu akwai gidadanci, akwai rashin wayewa, har yanzu akwai kamar ƙyamar boko da dama, duk da irin yadda abubuwan da aka gani nasu tasiri, za ka ga cewa a karkara masu unguwanni dagatai su ne suke tura yara makaranta.
Kuma in an samu matsala a makaranta, su malaman makaranta ko headmaster ko shugaban makaranta, wurin dagaci zai zo ko mai unguwa ya gaya masa a je a koma da yara makaranta. Harkar rigakafi, irin yadda programs da gwamnati take yi na immunization, da irin program da gwamnati take na kula da lafiyar muhalli, da irin wasu dokoki da gwamnati suke kafawa na in za a fitar da gidaje ko kwatamin ruwa ko gwata, za ka ga cewa duk dagatai ko masu sarautar gargajiya su suke sensitizing mutane, suke wayar da kan mutane su kuma sa musu dole sai an bi wannan. Abu na uku shine tsaro, wanda ya fi kowanne muhimmanci. Har yanzu gudunmawar sarakuna tana taimakawa wajen magance matsalar tsaro. Su suka fi kowa kusa da al'umma. Idan rigima ta tashi, ba wai ana nufin cewa sai ɗan ta'adda ko wani gawurtaccen ɓarawo ba. A'a, rigima ma tsakanin mace da mijinta, sai ta garzaya ta taho gidan dagaci ko ta zo gun mai unguwa, saboda wataƙila yana gudun kada ya dake ta ko kuma kada wani abu ya faru. A yi musu sulhu, a daidaita tsakaninsu kuma a samar da yanayi mai kyau duk a cikin tsaro yake. Uwa uba harkar tsaron al'umma. Za ka ga cewa kwamitocin tsaro a garuruwa da yawa dagatai da masu unguwanninsu ne suke kafawa. Shi dagaci shi ya mallaki ƙasa kafatan ɗinta da mutanen ciki. Shi kuma mai unguwa, inda ake cewa sai a ce mai unguwa da mutane. Shi ya san mutum, shi ya san gidansa. To za ka ga mai unguwa ne zai je ya ce wane jama'a sun zo sun gaya min wane mai aiki iri kaza ne na laifi. To dagaci ne zai ba da umarni a kira shi, a kira iyayensa ko a kira wasu na gaba da shi. In na jan kunne ne a ja kunne. In kuma wanda za a sanar da hukuma ta gaba ne a sanar ta ofishin hakimi ko ta ƙaramar hukuma ko ta gun 'yan sanda. Zan baka misali. Sai a yi faɗa a unguwa har yanzu ko na wani abu, sai ka ga cewa al'umma ba su tafi gun ɗan sanda kai tsaye su yi rahoto ba. Gun mai unguwa za su je su gaya masa, shi kuma mai unguwa cikin dare sai ya zo ya samu dagaci ya gaya masa. Dagaci kuma shi zai yi amfani da damarsa ko ya sanar da ofishin hakimi ko kuma ya garzaya ya sanar da 'yan sanda domin su zo su ɗauki mataki. Yau idan 'yan sanda suna neman wani mai laifi, wani ya je ya kai ƙara, ba sa iya tunkarar gidansa kai tsaye, sai dai su biyo ta gun dagaci ko ta mai unguwa. Saboda haka har yanzu sarakuna a cikin waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa maka, harkar ilimi, harkar manufofin gwamnati na lafiya da harkar tsaro, har yanzu suna taka rawa a cikinsu. Kuma za ka ga har yanzu akwai wannan tasiri. Zamantakewar mutane da masu sarautar gargajiya tana da dauni, tana da danƙo mai kyau sosai. Ba kamar yadda za ka ga cewa yanzu wanda yake son in zai ƙorafi ina zai ga kansila, ina zai ga shugaban ƙaramar hukuma ko har ya tafi ofishin gwamna. Amma kai tsaye in ya zo ya sallama da mai unguwa ko dagaci, zai fito daga gidansa ko tuwo yake ci ko zai kakkaɓe hannunsa ya fito ya saurare shi. Wannan tana sa mutane suna da ƙarfin gwiwa musu. Da yawa mutane sun fi su kai wa dagatai da masu unguwanni laruransu da su tafi gun ofishin 'yan sanda ko kuma wasu jami'an tsaro.
Na'am. To ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda ya ga jiya ya ga yau a cikin wannan harka, tunda an ɗau tsawon shekaru ana yin wannan wakilci, shin wane ƙalubale kuka fi fuskanta a cikin wannan ƙaramar hukuma?
To mu ƙaramar hukumar Madobi, alhamdulillah, gaskiya ba ka hana Allah ya jarabci mutane, amma dai daga shugabancin ƙaramar hukuma da kuma yadda mai girma hakimin Madobi Maji Daɗin Kano yake da sauran dagatai na ƙasa 15 da masu unguwanni wajen 200 da wani abu, za ka ga abubuwan mu suna zama da sauƙi. Dalili shine ba ma wasa da kai rahoto. Ko ya ɗan abu ya faru, to za mu yi ƙoƙari mu sanar da hukumar da take ya shafe ta. In a harkar ilimi ne, za mu sanar da jami'in kula da harkar ilimi na yanki har na zuwa ƙaramar hukuma. In magana ce ta lafiya, za mu nemi malaman asibiti ko malaman duba gari har zuwa shi hedikwatar ƙaramar hukuma. In abin da ya shafi ofishin hakimi ne, za a gaya masa, a gaya shi hukuma, za a gaya masa. Shi kansa shugaban ƙaramar hukuma sai a yi amfani ta hannun kansila ko waɗanda suke tare da shi a gwamnati a sanar da su wata damuwar mutane da dama. Ƙalubalen mu bai wuce harkar zamani ba.
Kamar
Zamani shine yadda abubuwa suka zama sun ta'azzara. Duk inda dagaci ya kai ko mai unguwa ya kai da ƙoƙarinsa, ba zai iya hukunta wanda yake ƙarƙashinsa ba, al'ummarsa. Dole sai da jami'an tsaro. To jami'an tsaron ma sun kaɗan. Al'umma kake kafawa kwamitoci, da ƙarshe sai kuma kwamitocin su zamanto ba sa samun goyon bayan al'ummar da kake ciki, ko su yi wani abu na kuskure, ko kuma su yi zamanto cewa an kama mai laifi an kai shi, bayan kwana 2, 3, 4, 5 sai ka ga mai laifin yana yawo. Wannan abu yana sanya gwiwar mutane. Amma dagaci ba yadda zai yi, ba yadda mai sarauta zai yi. Bari in gaya ma wani ƙalubale. A nan Kano aka samu wani haɗari idan ƙaramar sallah nan ta zo shekara ɗaya kenan. Wani yaro ya zo ya almajiranci a nan garin. Hakurin ya ja wani yaro ya je ya yanka shi ya cire ma kai.
Ina sannan a tsohuwar masarautar Ƙaraye muna can, wallahi da gudu na taho nan garin. Idan ka ga yadda mutane suka taru a nan gidan, sai aka yi a ƙone gidan. To yanzu ga shi na ji wannan labarin a rediyo, dagacin ne ko mai sarauta mai kula da Rimin Zakara, an ce mutane sun ƙone mai gida. Bai ji bai gani ba. Wataƙila jami'an gwamnati da suka zo neman sa suka yi a matsayinsa na mai gari ya zo ya zama shaida abu, amma kalla kullum ƙalubalen mai sarauta shine baya fita daga gurin hukuma da ta gaba da mu da kuma al'ummar da muke gurinsu. Amma dai wallahul musta'an. Allah yana nan a tsakani kuma Allah ya ga me muke yi. Ba mu da wani ƙalubale gaskiya a ƙaramar hukumar ba a ce wai akwai wata tunga ta wasu lalatattu ko akwai wata tunga ta wasu maɓarnata ko kuma akwai wani gungu na mutane da suke cin zarafin mutane. Da 'yan siyasar mu, shugabannin gwamnati kenan, da jagoran mu a sarauce mai girma hakimin Madobi Maji Daɗin Kano da sauran dagatai da masu unguwanni, muna zaune lafiya da mutane. Kuma in Allah ya ƙaddara har jami'an tsaron mu ko waɗanne da mun gaya musu za su to, abin da ba za su iya ba za mu nemi gudunmawar al'umma su taimaka musu. Ba mu da wani ƙalubale gaskiya da za mu iya cewa yau gashi a harkar tsaro ce ko wani abu. Bukatunmu kuwa ko baka tambaya ba, idonka zai gani in ka je wucewa. Al'umma ba su wuce buƙatar hanya ba. Muna da makarantu, muna da ruwa daidai bakin gwargwado, sai dai mu ƙara shi saboda yawan mutane. Amma wani abu na ƙalubale ne a ce ba mu da hanyar da za mu iya tafiya neman cin abinci a ba mu da shi gaskiya. Gwamnatocin mu tana ƙoƙari kuma suna kai. Da waɗanda suka wuce da waɗanda suke yanzu, dukkanin suna yin bakin gwargwadon ƙoƙarinsu.
Na'am. To ranka ya daɗe, ka a baya kai maganar cewar kamar dagaci baya da ikon da zai hukunta wani mai laifi haka, sai a zo a samu wata 'yan matsala ko a zo ƙone gidansa ko kuma wani abu. Shin wane jan hankali za ka yi da su al'umma da suke da irin wannan ɗabi'ar?
Duk sanda ka tarar da mutane, in ka tara mutum 10 za ka iya tararwa cewa masu kaifin hankali ba za su wuce uku, masu tsaka-tsakin hankali ba za su wuce uku ba. To waɗannan guda shidan za su iya magance matsala. Amma idan aka samu rinjayen rashin fahimta kuma zamani ya daɗa shiga cikin al'umma, za ka tarar jan hankalin mu shine duk abin da ka ga dagaci ya shiga, ƙoƙari yake kare mutanensa. Duk abin da dagaci ya shiga, ƙoƙari yake kare mutanensa. Ko na gaba ko ɗan sanda dagaci kai ka, to so yake yi kai ka gyaru kuma ya tsere da sauran al'umma. Misali, yaro ne yake shaye-shaye ko yake sayar da miyagun ƙwayoyi, to buƙatar dagaci shine ko kuma mai sarautar gargajiya ya ɗauke shi ya kai shi a yi ma hukunci don a tsere da sauran 'ya'yayen mutane, don a tsere da rayuwar al'umma ta ciki. Domin in ya sha ko ya ba wasu suka yi, to da ƙarshe ake samun waɗanda suke bijirewa su fi ƙarfin al'umma. To jama'a su fahimta cewa babu wani shugaba ko daga kan gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma ko kansila ko wani sarki mai daraja ta ɗaya ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa da zai so al'umma su shiga cikin wahala. In dai an ga irin wannan, to so ake a gyara kayanka don ya zamanto ba sauke mu raba ba. A gyara ka ƙi naka duniya ta so shi, irin yadda Bahaushe ke cewa. To wannan irin wannan abubuwan ne muna jan hankali su fahimta cewa rayuwar dagaci za ka ga a cikin al'umma ake haifarsa. Ba ɗauko shi ake daga wani gari a kawo shi ba, kamar yadda ake kawo jami'in ɗan sanda. A shi a cikin mutanen yake. Kullum rayuwarsa a nan take. In ma shi ba a haife shi a gurin ba, to zai zama ya haifi 'ya'yansa da kowa a gurin, kuma da su suke kaiwa da komowa. Al'umma su ne, su za su zo ma suna, su za su zo ma jaje, su za su zo ma ta'aziyya, su za su zo su yi masa murna. To haka shi ma yake zagaya gidajen mutane. Ba wani abu da wani mai sarautar gargajiya zai taho da shi wanda zai cutar da mutane.
Na'am. To ranka ya daɗe, me fatan ka zuwa ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano?
To, jan hankali guda biyu ne ko kuma fata na ga mai martaba sarki, Allah ya ƙara mai lafiya. Ya zo daidai lokacin da mutane suke da buƙata, shine lokacin da mutane suke buƙata a matso da masarauta kusa, ta saba da mutane, mutane kuma su fahimci cewa masarauta ba abokiyar gaban mutane ba ce. Ba a yi masarauta kurin don a hau doki, don a yi ƙasaita ko don a kira ka a ce ranka ya daɗe ka amsa ba. An yi masarauta ne don ta shiga cikin al'amuran mutane. Kamar yadda na lissafa muku waɗannan ayyukan, idan mai martaba sarki zai rubuta, ya zama shine abin da aka ɗora wa masu sarautar gargajiya kula da shi da ɗan wasu abubuwa. To an ba su ayyukan yi, cewar ba sa cikin kundin tsarin mulki ba zai zama hujja ba. Mu a nan Kano da addinin mu da al'ada sun bambanta da mutumin Enugu. Addinin mu da al'adar mu sun yi kama da mutanen Sokoto ko Zamfara, amma tafi da harkar mutanen mu ba daidai suke da irin nasu ba. To.
Jan hankali ko kuma fata na ga mai martaba sarki, a shigar da masu sarautar gargajiya, a ba su ayyukan da in an zo za a yi su. Misali, wajibi ne a ce dagaci ya tabbatar da cewa da mai unguwa yara suna zuwa makaranta. In wani ya bijire, dagaci ne zai rubuta takarda ya kai wa hakimi, hakimi kuma zai amfani da dokar da aka samar a kai a ladabtar da iyayen yaran da suka cire yara a makaranta. Hana talle-tallen nan da yawon wanke-wanke duk aiki ne wanda masu sarautar gargajiya su iya yin su. Na biyu, mu a keɓance, kukan mu gun mai martaba sarki shine masarautar Kanwa an manta da ita. Ta fi kuma kowace ƙasar dagaci.
Kamar ya?
Duk ƙasar dagacin da take Kano, in dai Banu Dabo ne, to ba wanda ya fi su kusa da Kanwa. A ce har yanzu ƙasar Kanwa ba ta samun ziyarar mai martaba sarki Sullubawa, ba ta samun wani tagomashi. Gidajen duk da aka ɗaga darajarsu aka mai da su hakimai ba su kai darajar ƙasar Kanwa ba. To roƙona da mai martaba sarki, Allah ya sa ya ga wannan saƙon, cewa ya zo ya bincika ya ji me alaƙar masarautar Kanwa da gidan Dabo. Nan ne gidan Dabo. Gidan da mai martaba sarki ke ciki gidan Rumfa ne. Nan ne gidan sarkin Kano Ibrahim Dabo ɗan Mamudu. Daga nan ya fara sannan ya tafi. Bari in baka wata labari. Sarkin Kano Alu sanda aka yi basasa a 1903, ran 3 ga wata aka ci Kano. 3 ga wannan watan da kake gani na Januwari, a irin watan nan 3 ga wata aka ci masarautar Kano. Sarkin Kano Alu ya fita daga Kano tun 2 ga wata.
To a wace shekara kenan?
1903. 1903. Ranar Januwari 3 ga wata aka cinye Kano. Mai gilashi, wani soja da ake cewa shi mai gilashi, ya shiga Kano, ya ci Kano, ya kashe mutane sama da mutum 600. To a wannan lokacin washe garin wannan ranar sarkin Kano Alu a nan Kanwa ya kwana, ya bar matansa kamun ya fara hanyar tafiya, ya ɗau hanyar da kamun Turawa su kama shi a wajen ƙasar Illela ta Sokoto. Aka sake ɗaukarsa aka kai shi Zangero, daga Zangero aka mai da shi Kwantagora. Wanda da ya je Kwantagora yanzu sarkin Kano Alu kabarinsa yana can. Alaƙar Kanwa da wannan ce ta sa. Sarkin Kanwa Fulanin Kanwa Abubakar, kakan mahaifina ke wannan hoton da gani na sama Alhaji Yusuf Maitama. A Rimaye ya mutu, lokaci ɗaya suka mutu da sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sanda sarkin Kano Maje Karofi ya mutu a Karofin Katsina, shi kuma sarkin Fulani Abubakar sakamakon harbinsa da aka yi da jifa da aka yi mai da mashi ya mutu a Rimaye. To in mai martaba sarki ya gani, ya sani duk Kano ba su da garin da ya kai Kanwa. Gidan sarautar Kanwa nan ne gidan asalin Sullubawan Kano. Don haka roƙona mai martaba sarki ya ɗaga likafa gidan nan, ya mai da shi a irin gidajen da zai ziyarta. Domin zan shiga da kai yanzu ka gani. Za ka kabarurruka hubbare na sarakuna a matsayin dagatai. Mu ba a cewa da mu dagaci, a gaban sarki ne muke ansa dagaci. Amma duk inda za a kira sai dai a ce sarkin Fulani.
Na'am, to baka ganin To baka ganin zai ɗan ɗaga darajar taku tunda abin layi yake biyowa?
Kuma Fulanin Sullubawa ake cewa. Dai
Tunda sakamakon akwai gidaje fa da suka yi shekara 100 da wani abun ba su da sarauta.
to mu kuma mun fi shekara 200.
To baka ganin ana sane da ku za a ɗan to baka ganin
Daga jihadi yau zuwa yau shekara 218 da 19. 200 yau da kusan an yi jihadi shekara ta 1804. To in ka kwashe da hudun yau shekara nawa? Shekara kusan 200 kenan da kusan 21 da yin jihadi. To Kanwa wasa tun wannan lokacin mu muna jira. Kanwa ce ta haifi sarkin Kano Ibrahim Dabo, ya haifi Abdullahi Maje Karofi da Usman Maje Rijiyar. Ya haifi sarkin Kano Alu, ya haifi waye, ya haifi duk waɗannan sarakunan da kake ganin su, Kanwa ce tsatson su. Ina son baka labari, marigayi sarkin Kano Ado yana da zumunci da nan gidan sosai. Yana da zumunci da sosai saboda mai gidanmu tare suka yi middle school da su, da marigayi mahaifin mai martaba sarki Sunusi Lamido Sunusi Ciroma Aminu. Sannan zan tura ma hotuna, za ka gani ajinsu ɗaya an 1947 a middle school. Saboda haka tun a wannan lokacin su sun yarda cewa 'yan Kanwa, gidan sarautar Kanwa 'yan uwansu ne, suna zumunci da su. Hakimai da dama sun zo nan, marigayi Dokajin Kano Aminu Sa'adu Durumin Iya ya taɓa zuwa nan gurin. Sanda aka yi bikin jihadi shekara 200, hakimai manya-manya sun zo nan gurin. Ban yi converting ɗin bidiyon ba ne daga bidiyo cassette zuwa DVD. Amma wata rana zan baka kyauta.
To ku ba kwa ɗan bibiya ku ɗan je can a je a yi gaisuwa?
Ba abin da ba ma yi. Ko Laraban nan na je gaban majalisar sarki. Ko Laraban nan ma na ɗauko nasaba ta Ta wani gurin, amma dai a nan gida.
To ai ya kamata a faɗa in an je, ya kamata a sanar in an je.
Ya kamata mu a san Yanzu dai gashi nan mun yi magana da kai, sai ka tura mai martaba sarki ta fejinsa, ka ce ga kukan mutanen Kanwa. Mai martaba sarki ya bincika. Kuma yanzu zan tura maka tarihin Kanwa yanzu a cikin online. In mai martaba sarki yana so, ka tura masa. Ne muku fatan alkhairi. Allah ya sa albarka. Allah ya taimaki wannan gidan talabijin naku na yanar gizo gizo. Assalamu alaikum warahmatullahi.